Tun karni na bakwai kenan ko zuwa ainihin takwas kenan wancan lokaci. To wancan lokacin ainihin ya rubuta musu wasiƙa ko ainihin wannan wasiya domin musu nasiha dangane da irin abin da suke cikin na bid'o'i da shirka da bai dace ba a matsayinsu da suke jingina kansu zuwa ga wannan malamin, wanda wannan malamin ba irin akida da yake akai ba kenan, ba akan wannan akida da suke jingina kansu zuwa gare shi ba akan ya mutu ba, ba shi yayi ba, amma suka waye gari suke jingina kansu zuwa gare shi da ainihin ƙarirai da kuma ainihin wasu tasuniyoyi da suke jinginawa zuwa ga wannan malamin. Wannan risalatu al'adawiyya li Shaykh Islam Ibn Taymiyyah, na Shaykh Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, wa asluha nasihatun katabaha Shaykh Islam Ibn Taymiyyah. Asalin wannan littafin da za mu karanta, kamar da muka riga muka yi bayani, nasiha ce da Ibn Taymiyyah ya rubuta zuwa ga ainihin ila atba'i Shaykh Adi ibn Musafir, zuwa ga ainihin mabiyan Adi ibn Musafir bin Isma'il dan Isma'il bin Musa dan Musa Ash-Shami, mutumin Sham ne. An bayyana da kyau. A Sham, idan ka ce Sham a yau ya da ɓangaren ainihin Syria, Lebanon, an gane kyau, irin su Jordan, duk waɗannan duka sun hada da ainihin ɓangaren ainihin Sham. An kiyaye da kyau. Da haka asalin mutumin Sham ne, Alhakari maskana, sa'annan mazauni ne a wani wato a state ko mu ce wani gari a cikin inda aka kira shi Alhakar. Hakar kuma tana cikin Iraki ne. Asalin mutumin Sham ne, an gane da kyau. Ya an haife shi a Sham, mutumin Sham, amma tafiya ta kai shi ya tashi ya koma ainihin Iraki, ya zauna a wani wurin da aka kashe Alhakar. An bayyana da kyau, kudancin ainihin Iraki kenan, ɓangaren inda Kurdawa suke, haka malamai suka bayani inda Hakkar yake. An fahimta da kyau. Da aka ce Alhakkari maskana, amma mazaunin Hakkar ne. An kiyaye da kyau. Rahimahullahu ta'ala, wannan malamin asha fi karni salis alhijri, kamar muka yi bayani, ya rayu a cikin wato karni na shida na hijira, bayan manzon Allah da shekara 600. An fahimta da kyau, ya rayu. Kadan daga cikin abin da za mu fara dangane da wannan malamin, watakila akwai za mu yi da ku a nan wurin, yake cewa wannan malamin a Shek Ali ibn Musafir bin Sakhari, ainihin sunan shi shine Aliyu bin Musafir bin Sakhar, ainihin sunan shi kenan. Wasu malamai suka ce a'a, sunan shi Aliyu bin Musafir, wannan shine sunan da ainihin ya shahara. Suka ce Aliyu bin Musafir haza ashharu, shine abinda ya shahara kenan. Abinda Aliyu bin Musafir bin ainihin Sakhar shine ainihin zance wanda ya fi shahara. An bayyana da kyau. Akwai kuma ainihin sunan da ainihin wasu malamai suka jingina shi cewa huwa Adiyu bin Sakhari maimakon bin Musafir bin Sakhari Ashami. An kiyaye da kyau. Bin Ismail bin Musa Ashami, mutumin Sham ne. Sun malhakari maskana. An haifi wannan malami Adi ibn Musafir hijira Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Wannan malami Adi ibn Musafir, wannan Ibn Taymiyyah ya rubuta wasiƙa zuwa ga mabiyansa. An haife shi hijira Annabi tana 467. An haife shi hijira Annabi tana 467 a wani garin da aka ce Ba'ala Bakka. Ba'ala Bakka kuma idan ka cikin Sham a yanzu tana cikin ƙasar Lebanon, tana cikin ƙasar Lebanon, kudancin Lebanon kenan. An fahimta da kyau, ita ce Ba'ala Bakka. An kai da kyau, fi biladin Sham, a cikin ƙasashe da cikin Sham, amma yau kana neman ta sai ka koma cikin Lebanon. An kiyaye da kyau, a wannan kai muka kira Lebanon ko, a nan ne za a samu ita Ba'ala Bakka. Ibn Taymiyyah a cikin fatawa, a cikin majmu'un fatawa, juz'i na 11, shafi na 103, wannan ina cikin littafin wurin naku, yake cewa kana rajulan salihan. Wannan malami ne, mutum ne salihin bawa da ba da kyau, salihi ne. Kana rajulan salihan, mutum ne salihi ne, mai bauta wa Allah, mai bauta Allah, mai wanda ya tsare tauhidi ne. Amma walahu atba'un salihuna, amma yana da, sannan kuma yana da mabiya salihai. Shi salihi ne, waɗanda suka biyo shi baya, waɗanda suka bi akan karantarwarsa, su kuma salihai ne. An kiyaye da kyau, walahu atba'un salihuna. Wa min ashabihi, amma daga cikin sahabban nasa, ma'ana mabiya bayansa masu bin akan karantarwar nasa, man fihi guluwun azim, akwai wanda akwai mafi girma a cikinsa. Guluwi shine wuce iyaka, shine inda aka sayar da shi sai ya wuce, shine gulu. Mutum ya azarbabi, ka tsaye da shi nan, tsaya nan, abin da aka ce da shi ke nan, nan da aka tsaya, amma sai ya ƙara nashi, sai ya jingina zuwa ga wannan malamin. An bayyana da kyau, a kiyaye asali mabiyan mutanen kirki ne, amma daga cikinsu akwai man fihi guluwul azim, akwai wanda akwai guluwi, wuce iyaka, wuce iyakan ma babba ba ƙarami ba. An fahimta da kyau. Sai ya ce ya bulugu bihim galizal kufri, wanda wucewa iyaka din yana kai su ga kafirci babba. To an kiyaye da kyau, yana kai ga ainihin wato mutum ya kai ga yau kai ga wucewa iyakan, ba wai ga ainihin bid'a ba, ba wai ƙaramin kafirci ba. Yace ya bulugu bihim galizal kufri, yana kai su zuwa ga ainihin kafirci babba. Zaka iya gane wannan a cikin abubuwan da za mu yi bayani a nan gaba, kamar yadda ainihin ya zo Ibn Khallikan ya faɗa a cikin Wafayatul A'yan. Ka duba cikin littafin, yana cikin duk wa'annan za mu akwai shi a cikin Ibn Khallikan a cikin Wafayatul A'yan, juz'i na 3, shafi na 353, yana cewa, Ibn Khallikan yana cewa sara zikruhu fil afaq, wannan malamin nan ambatonsa ya ainihi wato ya zagaye duniya baki ɗaya, sararin faɗin duniya baki ɗaya. Kowa a zamanin sai ya samu labarin wannan malamin saboda tsantseninsa, saboda ibadarsa. An kai da kyau, sara zikruhu fil afaq, ambatonsa ya yawata a faɗin duniya gabaki ɗaya. Wa tabi'ahu khalqun kathir, mutane da dama da yawa suka bi bayan shi saboda ainihin sana'arsa, saboda mutumin kirki ne. Wa tabi'ahu khalqun kathir wa jawaza husn i'tiqadihim fihi hadda. Amma yau da kullum sai zamana wa'annan da akwai wucewa iyaka ne da ya kai ga Ibn Taymiyyah ke babu labari cewa kai ga kafirci ne. Ibn Khallikan yake cewa wajawaza husn i'tiqadihim fihi hadda, wato kyakkyawar wato itikadi, kudurcewansu dangane da Adi ibn Musafir, yadda suka yarda da shi, yadda suka amince da shi, ya kai ga sun wuce iyaka. Kaga akwai mutum da yau idan kana tare da shi, idan ya amince da kai, sai kai ka inda baka kai ba. An fahimta da kyau. To shi da abin da Ibn Khallikan yake faɗa mana a nan, ya ce wa jawaza husn itikadihim fihi hadda, wato kyakkyawan itikadi, kudurcewansu dangane da wannan malamin sai ya wuce iyaka, ya wuce iyaka, soyayya ya kai ya wuce soyayya, har ma ana kirkiro masa abin da bai kamata a kirkiro masa ba. Hatta ja'aluhu qiblatahum yusalluna ilayha, sai da aka wayi gari idan za su yi sallah alkibla ke kallo ko, sai su juya inda kabarin sa yake, nan da alkiblar su. Sun wuce iyaka ko ba su wuce ba? Sun kai ga kafirci ko ba su kai ba? Yanzu sun bar alkibla, sun yarda da malam, sun yarda da malam har bayan mutuwarsa da aka binne shi, sai suka mai da kabarin nasa shine alkibla. Alkibla na nan, su suna sallah suna kallon inda kabari yake. An fahimta da kyau? Sai da ya kai suna irin wannan. An fahimta da kyau? Wa zakhirahu fil akhirah, sa'annan kai ka ce shi wannan malamin shi ne guzirinsu a lahira. Wannan malamin sai zo kamar shi ne guzirinsu a lahira, allati yu'awwiluna alaiha, wanda suke dogaro, yu'awwila ay yuwakkiluna, wanda suke dogaro a kansa. Ma'ana zaka iske mutum ya zo sai kan kabarin ayi sallah, ana shi ne ake wa sallah, ake sallar domin ya biya buƙatar. Shi ne ma madogaransu, shi ne ma wanda zai kai su aljanna. Kaga kenan duk abin da aka yi a yau akwai iyayensu da kakanninsu sun riga su. An kiyaye da kyau, duk abin da za ka yi, ka duba abin da Ibn Taymiyyah zai faɗa a yanzu a cikin wannan littafi din, akidun da muke da su aka kam a yanzu babu wanda ke nan a wannan lokaci a raye. Ba ma wannan akidun ba, malaman da suka kirkiro wannan akidan ma ba sa raye, ba sa duniya. Amma kai ka ce a yau da waɗannan akidun yau za a yi wa magana a cikin wannan littafi. Za ka iske da dama a littafin nan wanda bai san karatu ba zai tara ya ce to akwai matsala. Kuma a lokacin da aka rubuta wannan littafin nan, kakan wancan ma wannan mai akidan nasa ba a haife shi ba, balantana mai akidansa.
Amma da ya zama na wato kafirci kala ɗaya ne, biɗa iri ɗaya ne. Duk ƙasa in kai suka biɗa iri ɗaya ne, kaga ana yi kaje Saudiya, idan in kaga ana biɗa kaje Saudiya, iri in dai ka samu ana biɗa to iri ɗaya ne, babu tabbatar bambanci. An fahimta da kyau, biɗa duk inda ka tafi iri ɗaya ne. To wannan shi ne. To da haka mu saurara mutum da kyau. Ibn Kasir ya cewa a cikin Albidayatu wan Nihaya, a cikin Albidayatu wan Nihaya, juz'i na 12, shafi na 243, yake cewa dakala ila Baghdad. Wannan malamin ya shiga Baghdad. Kada mu manta a baya mun yi bayani, muka ce mutumin Shamu ne, amma tafiya ya kai shi ina? Iraq. An fahimta da kyau, a Iraq, a Baghdad wannan malamin ya shiga. Fajtama'a fiha bi Sheikh Abdul Qadir, sai ya haɗu da Sheikh Abdul Qadir Jilani, wanda ainihin aka samu wasu batattu suka yi jingina kansu zuwa gare shi wai Kadiriya. Abdul Qadir bari'un minhu. Abdul Qadir ba shi babu Kadiriya, ahli sunna ne tsantsa. Amma wallahi sai ka, in zaka iya fahimtar wannan, sai ka karanta ainihin Siyarul A'lamin Nubala, sai ka karanta Al'ibaru fi akhbarin man khabar man gabar da sauransu, sai ka karanta ka duba irin da su irin su Albidayatu wan Nihaya, ka ga waye Sheikh Abdul Qadir. Duk abin da ake fara kai Sheikh Abdul Qadir cewa yayi ka ina da karama, yayi kaza kaza, ƙarya ne. Abdul Qadir ahli sunna ne. Zaka iya fahimtar cewa Abdul Qadir ahli sunna ne. Wata rana in muka samu irin hutu haka babu da lokaci, misali ba ranar karatu ba, zan ɗauko algurin ya kawo, ina da shi juz'i guda biyu, ina da shi, na kawo mu dan tattaba irin aikin banza, zaman banza bi aikin banza bi ne ya fi zaman banza. Sai dan karanta ka ji ka tabbatar. Eh, zaman banza gar aiki kishiya. To Allah sauka. Ya yi muku misali akan wakan lawo. Allah ya samu dace. To wallahi duk wanda ke cewa shi Kadiriya ne ko da malamansu su sa algunya ku gani, duk mabiya bayan sa duk sai sun zama ahlus sunna. Littafin sa ne rubuta kenan. Duk da cewa idan ka karanta algunya wani lokacin kana karantawa sai ka ga ciwon kana san ilimin hadisi, akwai hadisan da ibai a cikin suna da yawa ƙwarai da gaske, saboda ba malamin hadisi ba ne. Ya fita yi karatu, sai ga wani malami a nan sai ya ja shi zuwa masubanci kaɗan da ya tara ne, sai wani littafi akan abin da akidan da shi ya yarda da shi. Don an Adi ibn Musafir da ainihin wato ainihin Sheikh Abdulkadir duk a lokaci da ya suka almajirci, da malamin da muka gama karatunsa Abdulgani Al-Maqdisi, duk lokaci da suka rayu, da kuma ainihin mai ainihin Al-Mughni Ibn Qudama, gabaki ɗaya lokaci ɗaya suka yi zamani, lokaci ɗaya kuma suka yi karatu, suka fita karatu. An fahimta da kyau, dukkan su almajirai ne, lokaci da suka fita zuwa neman ilimi. To wannan ainihin malami ne, kamar da Ibn Taymiyyah ya haramu ne a ƙarƙashin sufanci a sha sigari, haramu ne a cikin sufanci a ci haramu. Suna da ainihin wato ka'ida ta guda biyar na sufanci, babu wanda ko ɗaya da sufaye yau suka yi. Alkitab suka ce a cikin akidan mu ta gina akan alkitab wa sunna, akan alkitab wa sunna da kuma rashin cin haramu. An fi ake da kyau, duk wani kashe sufanci gabaki da inda sufanci na da ne, to ahlus sunna ne kai. An fahimta da kyau, amma ba ta yau ba. An fahimta da kyau. To wannan kenan. Da haka yake cewa wannan ainihin malami Hammad bin Muslim ad-Dabbas shi da malamin wa'ancan ainihin malamai da muke bayani, wa Sheikh Akil al-Manbaji da kuma Sheikh Akil al-Manbaji, duk wa'annan baki ɗaya mutanen Iraki ne, wanda ainihin wato musamman ainihin shi Sheikh Abdulkadir mutumin Iraki ne. An fahimta da kyau, amma shi wancan ba wannan malam Adi samu zuwa yayi. An kiyaye da kyau. Ya ce bayan wannan sun man da anin nasi wa takhalla bi jabali Hakka. Bayan ana tare yau da kullum, sai wannan malamin Adi ibn Musafir ta farada anin nasi, sai.
Ya keɓe ya bar mutane. Wa takhalla bi jabal Hakkar, sai ya ainihin wato ya je ya samu wani dutse da ke ainihin can Hakkar ɗin, ya je zauna a nan wurin. Ba na ya rabu da mutane, ya keɓe ga babbar mutane, ya zauna akan wani dutse na Hakkar, dutse da ke gefen gari. Ya rabu da mutane, ya je zauna a can wurin. An fahimta da kyau. Wa bunya lahu zawiyatu, almajiransa a wancan lokacin da suka da shi wannan malami ya tashi ya rabu da su ya koma gefen gari akan ai jabal Hakar, dutsen Hakar da gefe, sai suka bi shi, suka je suka gina masa zawiya, wato tsangaya. Aka gina masa wata tsangaya inda zai zauna yana karantarwa, yana ibada a nan wurin. An fahimta da kyau. Wa atakadahu ahlu kullin nahiya itikadan baliga. Wannan magana Ibn Kasir ke bayani, yake cewa sai ya zanto wato dukkan mutane wanda suke bangarori daban-daban, wurare daban-daban, suka ainihin wato ba shi wani kudiri, suka kudirce da wannan malami, suka amince da shi, suka yi imani da wannan malami, imanin da ya wuce iyaka. Wata kada ahlu kullin nahiya itikadan baliga, suka amince da shi, suka yi imani da shi, imanin da ya kai matuka. Hatta inna minhu, hatta daga cikin almajiran nasa, man yaglu guluwan kathira munkara, akwai wanda yake azarbabi ya wuce iyaka, iyakan da yake abin kyama ne, ya wuce iyaka a cikin soyayya ga wannan malami, a cikin abin binsa daga malamin har ya wuce iyaka. Wa minhum, a kiyaye da kyau, ya ce wa minhum, daga cikin wannan malaman, man yaj'aluhu ilahan sharikan, akwai wanda ma ya ce wannan malami Ali ibn Musafir malami wato Allah ne a cikin almajiransa. Ko ga abin da Ibn Taymiyyah faɗa, wa minhum man yaj'aluhu ilahan sharikan, akwai wanda suka ce shi Allah ne abin tarayya, wato akwai Allah na nan, shi ma ya shi ma Allah ne. Zaka ji bayani. An fahimta da kyau. Ya ce wa shi ma Allah ne. Kaga kenan ashe waɗanda suka yi waƙa ashe Barhama Allah ne, ashe kenan waɗannan jikoki ne. An fahimta da kyau. Ashe waɗannan jikoki ne, domin an riga an riga su. An fahimta da kyau. To kaga kenan an riga an faɗa wannan. Yau idan wani zai ce ba gaskiya ba, to ga can. An fahimta da kyau. Wa minhum man yaj'aluhu ilahan sharikan wa hadha i'tiqadu fahish. Wace wannan itikadi, wannan imanin mummuna ne, yu'addi ila al-khuruj ila ad-din jumlatan, wanda yake kai mutum ya fita daga cikin addini gaba ɗaya, yana sa mutum ya fita daga cikin addini gaba ɗaya. Wa min atba'ihi, daga cikin magoya bayansa, nan ina ji baku da shi, baku da shi. Daga cikin magoya bayansa, ya kulu, yana cewa ash-shaykh Adi ibn Musafir. Kun ga shi Adi ibn Musafir din yana kala ya ce, wai Adi ibn Musafir ya ce da su, kuntu hadiran indama kana Adamu ya'ishu fil janna. Na kasance ina halarce, ina nan a lokacin da Annabi Adamu ke rayuwa a cikin aljanna. Wai malami ya faɗa wannan, ku ji irin yabon da Ibn Taymiyyah ya masa, amma sai aka kirkiro masa, aka ɗora masa, ya ce yana cewa kuntu hadiran indama kana Adamu ya'ishu fil janna, ni ina halarce a lokacin da Adamu yake cikin aljanna. An fahimta da kyau. Wa kadhalika indama alqa Namarud fi Ibrahim fi nar, haka lokacin da annabi aka jefa, wato ainihin wato Namarud ya jefa Annabi Ibrahim a cikin wuta, a lokacin ya ce malamin ya ce lokacin yana nan. Wa kuntu hadiran indama qala li Allah, kuma ina nan a lokacin da Allah ya ce da ni antal hakimu, kai Adil Musafir kai ne hakimi, wa anta ilahul ard, kai ne Allah kasa.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ma'ana shi ne Allah, shi ne Allah sama. Adibul Musafir ko shi ne me? Allah kasa. Jama'a, wa'annan maganganu kada ka zargi malamin. Ba a zargin malami idan yake mutum yana da salihin malami. An fahimta da kyau. Salihin malami idan aka kirkiro masa, aka jingina masa, sai a ce da kai wancan malamin salihi da abin da aka jingina masa a ajiye shi gefe. Kamar yadda ainihin Allah subhanahu wa ta'ala ba mu labari, annabi sallallahu alaihi ba mu labari, annabi ya ba mu labari daga da ya gusa wa ya uka wa nasra, ya ce ainihin kanu ibadun salihun, ya ce bayi ne salihan bayi, amma bayan sun mutu fa sai aka riƙe su a maime abin bauta.
Haka ne ko ba haka ba? Haka nan kuma idan musamman idan ka koma duk wanda karanta Ashabul Kahf, kisan Ashabul Kahf, lokacin bayan sun gudu sun bari a zalimin sarki, suka koma a cikin kogo suka ɓoye. Bayan shekara wurin 300 da wani suka fito su sayi abinci. Bayan lokacin zamani ya riga ya canja. A ƙarshe dai na tarihi, bayan an je an gano inda suke, an tambaye su daga na sauran, suka ce suna cikin kogo. Aka shiga aka gane aka gansu, ana shiga kawai yana ƙara zuwa su gwariya, Allah ya zare ransu ga baki ɗaya. Bayan Allah ya zare ransu baki ɗaya, mai ƙarshe mai suka ce? Ya ce ainihin kanan lazina ainihin قال الذين غلبوا على أمرهم، قال الذين غلبوا على أمرهم لنتخذن عليهم مسجدا. الذين غلبوا على أمرهم anan sai ya nuna cewa wato jama'a biyu suka rabu kenan. Akwai wanda suke kauta a binne shi, a ajiye shi, a toshe ko babu mai shiga wurin. Allazina galabu ala amrihim, masu ƙarfi, masu kwada a ji, an fahimta da kyau, masu kwada a ji, sai suka ce lanattakhizanna alaihim masjidan, sai mun mai da nan wurin bauta. To a yanzu su ne mutane kirki ne, bayin Allah ne, masu bauta wa Allah akan yadda Allah yake so, yadda Allah yake so. So suka ci a bauta musu. To wannan ibada da zai yi akan kabarin nasu zai shafe su? Ba zai shafe su ba. Kamar da Kirista suke da Annabi Isa alaihi salam. An fahimta da kyau. Allah subhanahu wa ta'ala ya fara mana cikin suratul Tauba: lan yastakifa al-masihu an yakuna abdan lillahi wala al-mala'ikatu muqarrabuna. Annabi Isa alaihi salam bai ki ya zama bawa ba, ya yarda shi ne inni Abdullahi atani alkitaba wa ja'alani nabiyyan, ko har zuwa ƙarshe ce inni Abdullahi, bawan Allah ne. To da ya zama da ya ce shi ainihin bawan Allah ne, sai aka waye gari sai aka samu Trinity, wasu suka ce Allah ne, dan Allah ne da sauransu. To idan suka mai da shi Allah, zai cutar da shi? Bai cutar da shi ba. Da ka ainihin idan ka sai gaban Allah, Allah subhanahu wa ta'ala sai tambaye shi: a anta qulta lin nasi ittakhiduni wa ummi ilahaini min dunillah? Qala subhanak ma yakunu li an aqula lahu ma laysa li bihaqq, in kuntu qultu faqad alimta, ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsi, innaka anta allamul ghuyub. Kaga kenan wannan sai nuna cewa abin da wa'annan Kirista suka ɗauki Annabi Isa a matsayin Allah ba zai cutar da shi ba. An fahimta da kyau. Aljanu da wa'anda suke bauta wa aljanu, idan ka tafi a wanda aljanun da ba su da alaka da wannan shirkar da ake yi, zai cutar da wannan aljanu? Ba zai cutar da su ba. Domin idan ka ce ya kashfa ya ilu, ya kaza mai shi ailu, babu wani jinnu mai kashfa ya ilu da sauransu. Idan ka gashi ka samu suna. An fahimta da kyau. To da haka idan aka tafi a gaban Allah, Allah subhanahu wataala zai tambaya me yasa suka wanda suke buƙata? A'a, kanu ya buduna wato jinna. Da ka tafi ainihin wato ainihin mala'iku, wa'annan suna bauta muku, yaya kuka yadda suka bauta muku? Mala'iku da kansu aka tambaye su, ya ce kanu ya abuduna jinna aktharuhum bihim mu'minuna. Mala'iku da kansu aka tambaye su ce ai me yasa kuka bar mutane suka bauta muku? Su ce a'a ya Allah, ba sa bauta mana, suna bauta mana aljanu ne. Su kuma mafiya yawa daga cikin aljanun ma wato mutane suna imani da wasu, ko mutane da yawa suna imani da aljanu. To aljanu da bai yadda da aljanu da ke ahalin sunna, shi ko za ka kama shi akan wannan? Za ka kama shi ba. To an bai da kyau, kamar yadda wannan malamin shi ma ba ainihin wato wannan abin ba zai cutar da shi ba. An fahimta da kyau, Allah ya samu dace. A ƙarshe ya haƙuri dangane da ainihin rasuwar wannan malamin, shi da bayani ta ƙarshe. Wannan malamin ainihin ya rasu a watan Muharram, ya rasu ainihin watan Muharram ranar Ashura. Ya rasu a watan Muharram ranar Ashura. Hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam tana 557 a kauli da farko kenan. Wasu malamai suka ya rasu wato ainihin hijira tana ainihin 555, amma magana ta farko ta fi inganci, wato 557 shi ne ainihin rasuwarsa. Kuskuren ka Allah gafarta mana, wanda muka dace da mu da ko Allah ya sanya mana a mizani.
Allah ya biya ya.